Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali, da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
A motarsa ya ɗauke ta suka nufi makarantar. Babu mai tanka wani a cikinsu don Isan cike take da haushinsa na takura mata da yake yi. Daidai faculty ɗinsu ya ajiye ta har ta buɗe ƙofar motar za ta fita, ta ji ya riƙo hannunta ya juyo da sauri yana kallonta. Da sauri Isan ta juya tana kallonsa. Muryarsa a shaƙe ya ce da ita.
Ki kula ki karatu sosai. Ban yarda da ƙawa ba balantana wani aboki, kin gane?
Kai kawai ta iya ɗaga mishi, sannan ta zame hannunta ta ɓalle murfin mota ta fece daga ciki. Daga wannan ranar Isan ta zama 'yar Federal University Abuja, karatu take sosai duk da ba wani abu ta sani ba akan harshen Hausa. To amma Aliyu na taimaka mata sosai don duk ranar duniya sai sun zauna ya koya mata abin da aka yi masu a cikin aji. Hakan yasa karatun da ake koya musu ya zame mata cikin sauƙi. Sannan kuma shi Aliyun yana koya mata a hankali ta yadda za ta gane. Sai ga cikin wata 2 zaman karatun da suke yi ya haifar musu da shaƙuwa mai tsanani a tsakaninsu. Duk da Ali bai wani saki jiki da ita ba, hakan bai sa Ihsan ɗin shige masa ba, ko da ya yi ƙoƙarin ƙyararta, wani lokacin sai ya ji ya kasa. Shi kashi mamakin hakan yake, yanda wani lokacin yakan ji ya damu idan ba ta kusa da shi, inda shi kanshi yakan yi mamakin hakan. Yanzu Ali a kwance yake a falon cikin kujerun three-seaters yana faman aikin nasa wato tunani. Isa kuwa fitowa ta daga ɓangarenta tana sanye da riga da wando na shan iska irin na 'yan turawa. Kai tsaye inda yake ta nufo, motsin tawowarsa ne ya sa Ali ya ɗago ya dubi inda take. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake. Duk da zuciyar Isan ta ɗan sosu, amma hakan bai hana ta ƙarasawa inda yake ba, da ɗan yanayin damuwa a fuskarta ta raba ta zauna saman kujerar da yake kafin ta ce, "Don Allah ya yi assignment za ka ɗan min yanzu." Ali ya ɗago ya dube ta kaɗan kafin ya ce da ita.
Ki zauna ki da kanki, ni kaina da ke gani na gaji.
Ihsan ta narke mishi tamkar za ta fashe da kuka ta ce da shi. Don Allah yaya wallahi ba zan iya ba da kaina. Kamar bai ji ta ba ya share ta fiye da tsawon wasu 'yan daƙiƙu har sai da ta yi tunanin ta miƙe ta yi tafiyarta. Sai ta ga ya tashi zaune ya karɓi littafin yana duddubawa. Isan ta bi shi da kallo bata ko ƙifta ba ta tare shi da idanuwanta. Yi mata matuƙar kyau cikin ƙananan kaya. T-shirt ce golden a jikinsa mai hannun links sai wando shuɗi amma bai sa irin hular nan mai matse kai ba. Wannan ya sa ta ga sumar kansa ta mai kyau sosai da sosai. Ta ƙara baƙiƙirin sosai kamar ɗan balarabi, wacce ta kwanto har ƙasan jar fatar wuyansa. Isan ta ji tamkar ta miƙa hannu ta taɓa lallausar sumar kan nasa don ta san ko ba komai za ta yi laushi ko da ba ta taɓa ɗin ba. Zuciyar Isan ta sarƙe da wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa, lallai Ali yana da kyau, abin da zuciyarta ta raya mata kenan. To amma anya yana jin yadda take ji kuwa? To idan ma yana ji me isa ke nuna mata halin ko in kula? Duk ita kaɗai take watsa kanta irin wannan tambayar. A ganin ta yau auren su wata 2 kenan, ai ko ba komai ya kamata a ce yanzu ya soke duk wani jin shi yayanta ne sun zama ɗaya, amma kullum tamkar bai san me manufar auren ba. Duk da kuwa hannunka mai sanda take masa, ta lura har yanzu bai gane ba.
To ko dai bai da lafiya ne, don a ganinta ko kwalliyar da take masa a gidan ta isa a ce ta ɗauke hankalinsa.
Ai kin fahimci yadda za ki yi shi ko?
Isan ta ji Ali ya watso mata tambayar da ta so ta rikita ta, sai ta saurin cewa, "Ina gane." Ba shi amsa ta yi a ɗan diririce, abin da ya sa Aliyu ya kafe da wani shu'umin kallo kenan. Hakan kuwa ya sa ta ƙara shiga cikin ruɗani kafin wutar razananniyar tambaya ta sa ta ƙara dakar mata dodon kunne wanda ta so ta kusan sanya ta yunƙurin amai.
Au, dama ne kika zauna kina kallo? Ba abin da nake koya miki ba kenan?
Ali ya ja wani tsaki ya jefa mata littafin a ƙirjinta, ya miƙe ransa a ɓace nufi ɓangaren sa a sakwance ba ta da ya sake waiwayen inda take ba. Kunya, haushi da baƙin ciki suka sa Isan ta raka shi da wani irin kallo da idanuwanta waɗanda suka kawo ƙwalla. Jikinta ya matuƙar yin sanyi ƙalau kamar ba nata ba. Ta koma da baya ta kwanta saman kujerar da take zaune ta da kifa kanta cikin sweet pillow ɗin da ke cikin kujerar. Wani irin abu ne ya cushe mata zuciya wanda ya hana ta yin kuka illa ƙwalla da ta gangaro a saman ƙuncinta. Wani irin ƙunci ne da baƙin ciki suka taru suka sarƙe mata zuciya. Lalle ta yaudari kanta da ta yi tunanin Ali zai sauya, tabbas ba zai taɓa sauyawa ba, ba zai taɓa zama yadda take tunani ba, ba zai kuma taɓa kallanta a matsayin matar da zai rayuwar aure da ita ba. To amma duk waɗannan saboda me? Isan ce ta yi wa kanta wannan tambayar, wanda ya ƙara tilasta hawayen da suka cika mata idanuwa gangarowa saman ƙuncinta. To yanzu ya za ta yi kenan? Ba mai ba ta amsa. Haka ta ɗauki littafinta ta sure shi, ta nufi ɓangarenta tana faman sharar ƙwalla. Haka Isan ta tashi washe gari zuciyarta a cunkushe da baƙin ciki. Da haka tun kafin lokacin lecture ɗin ya yi, ta gama shirinta, don zaman gidan ƙara mata ƙunci yake. Da haka ta niyyar ko jiran Ali ba za ta iya kai ta makaranta ba, don ta ɗauki niyyar motar haya kawai za ta hau ta wuce abinta. Sai dai kash, tana gama shiryawa cikin wata baƙar doguwar riga mai haɗe da gyalenta, ta fito ta yi karo da shi a falon yana magana da Halima mai aikinsu, da alama wani abin yake so a girka mashi. Ta so ta wuce shi don zuciyarta a cike take da shi akan abin da ya yi mata. Sai dai tana ƙoƙarin wucewa ne ta je na cewa,
Ki je ki ɗauki wancan mukullin motar, ki tafi da shi ki jira ni a wajen mota, ga nan zuwa.
Isan ta juya ta kalle shi, shi kuwa ya gaba abinsa. Wani haushi ya tarnike ta babu yadda ta iya. Haka ta wuce wurin firij ta ɗauko mukullin mota ta fice domin zuwa wajen mota. Kasancewar lokacin lecture ɗinta bai yi ba ta zo makarantar, wanda ta sa ta samu kujera ta zauna a bakin faculty ɗin nasu, ta fiddo littafinta tana duba assignment ɗin da ta yi. Ba ta ga tawowar ƙawarta Wasila ba sai da ta ji an dafa kafaɗarta. Isa ta ɗago kanta a razana tana kallon Wasila wadda ke ƙoƙarin zama kusa da ita. Isa ta saki murmushi tana faɗar, "Kai anti Wasila, wallahi kin bani tsoro. Kin ji ni kafata ta fara rawa kuwa? Wani ai sai ki sa an sume tun kafin ma mu shiga lectures ɗin." Wasila ta kwashe da dariya tare da cewa, "Sannu uwar tsoro, a yau ne mamakin ganin kin zo makaranta da wuri haka. Lafiya dai ko?" Isan ta yi wani yaƙe kafin ta ce da ita, "Lafiyar kenan antuwasi." Ƙawar Isan Wasila ta ƙara da cewa, "A'a, ƙarya fa kike yi." Isan ta wani ƙwallo ido kafin ta ce da ita, "To, wannan wace magana ce kuma ban gane ba?" Da abin da ke gyara mata mana. Anti Wasila ta ba ta amsa a taƙaice, Isan ta ɗanyi wani murmushi kafin ta ce da ita, "Da sauran lokaci anti, don ƙanin naki bai shirya zama daɗi ba yanzu." Anti Wasi ta ce da ita, "Kamar ya kuma ban gane ba." Isa ta sauke wani numfashi ba tare da ta yi wani dogon tunani ba, ta hau sanar da Anti Wasila halin da take ciki tun daga aurenta da Aliyu har zuwa yau. Anti Wasi ta yi dariya tare da dafa Isan ɗin tana cewa, "Ke yarinya ce Ihsan, shi yasa kika kasa gano hanyoyin da zaki biyo mishi, ke neman gara kwakwalwarki, amma ki san me? Ka kunnen ki je." Cikin zumuɗi Isan ta miƙa mata kunnenta, inda ita kuma ta shiga yi mata raɗa. Can suka bushe da wata iriyar dariya, sannan suka tafa hannu.
Ihsan ta riƙe baki cikin dariya tana cewa, anya kuwa Anti Wasi zan iya? Wasila ko ta watsa mata wata ‘yar harara tare da cewa, to me zai ana Ihsan? Ai miji sai da wuta, zuma ne fa. Ho ho ho, ya tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. A tare suka sake bushewa da dariya kafin su miƙe lokaci ɗaya su nufi tiyata ɗinsu saboda lokacin shiga lectures yayi. Wace ce Wasila? Wasila dai ƙawar Ihsan ce wadda aƙalla ta ba wa 30 baya. Wayayyar mace ce 'yar boko wacce ta san abin da take ta hanyar zamantakewar rayuwa. 'Yar asalin garin Katsina ce, aure ne ya kawo ta garin Abuja inda take auren wani ma'aikacin NNPC. ‘Ya'yanta uku yanzu, mace ɗaya, maza biyu. Duk makarantar babu macen da Ihsan ta iya sakin jiki sosai da ita irin Wasila, musamman ganin wayewarsu ta zo ɗaya don ita ma boko ta fasa mata kai ba kaɗan ba, dukkaninsu Hausa Education suke karanta. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 6 saura 'yan mintuna na yamma, Ali ya zo ɗaukar Ihsan. Yau kuma tun a makaranta ta fara ƙoƙarin yin abin da Anti Wasila ta sanar da ita, duk da 'yar kunya da nauyin da ke tsakaninta da Aliyu. Tana shiga motar Aliyu tun kafin ya tayar da motar, a kasale tana kallonsa da narkakkun idanuwanta da ke ɗauke da alamun barci a cikinsu, inda bakinta ke furta, "Wash Allah, na gaji da yawa." Ali ya juyo da wani irin yanayi yana kallonta bakinsa a sake. Duk da yadda kunya da nauyi suka so su ci ƙarfinta, haka bai hana ta cewa, "Wallahi yaya Ali, yau na gaji sosai." Ta magana da wani irin salon da ita kanta ba ta san lokacin da ta koye shi ba. Tamkar wacce sanyayyar iska ta ratsa ta a lokacin da ake kwala zazzafar rana. Ali ya lumshe idanuwansa ya buɗe lokaci guda, sannan ya ɗauke kansa ya yi wa motar ki tare da cewa, Yi mata maganar cikin wani yanayi na tausaya mata, sannan ya mai da hankalin shi kan titi.
Sannu.
Laifin daɗi ƙarewa, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.